أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وآله الطاهرين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a wannan shirin namu na Mizanin Hankali, mun gabatar da muƙaddimomi masu yawan gaske akan wannan project ɗin, wannan mashru' ɗin na hankali da kuma makarantar hankali ko makarantar hikma ko kuma jagorancin hankali, dai abin da za a iya kiransa shugabancin hankali ko kuma hukumar hankali. Mun yi ƙoƙari, inda muke faɗa kowane lokaci, mu amfani da lugga mai sauƙi, yare mai sauƙi wajen isar wannan saƙo ɗin. A can ba daman can muna cewa me yasa ake kira akan abi hankali ko kuma a dawo kan tafarkin hankali? Me ya faru ne? Ai mutane har yanzu suna nan da hankalinsu. Abin takaici shine mun samu kanmu a wani zamani da makarantu da yawa da suke su abin yaƙinsu na farko shine hankali. Kuma kowa ya san cewa in aka fitar da mutum daga cikin hukuncin hankali da tsarin hankali da jagorancin hankali, kowa ya san cewa wannan shine taɓarɓarewar zamantakewar ɗan adam. Ɗan adam akan kansa mun ce hankali shine jagoransa. A zamantakewarsa ɗan uwansa ɗan adam irinsa, hankali shine hakimi a tsakaninsu. A tafiyar da gidansa, ko banda tafiyar da kansa, da tafiyar da gidansa, family ɗinsa da mutanen muƙarrabansa da yake mu'amala da su, da kuma tafiyar da al'umma, wanda ke kiransa siyasa, tafiyar da al'umma shi ma bisa tafarkin hankali. In aka rasa wannan abubuwa ɗin, ma'ana jagorancin hankali a cikin wannan tafiya ɗin, to komi yakan taɓarɓare ne. Masu makarantar hikima, inda muka faɗa a baya kuma muke yawan maimaitawa, suna ganin cewa rashin hukunta hankali, hukunta shi bi ma'ana bin sa a wajen hukuncinsa da kuma sa shi ne mai yin hukunci, lallai shi ya kawo mana wannan taɓarɓarewa da wannan rikici da muke a cikinsa na yanzu. To ala kulli halin, mun ba da hukunce-hukuncen hankali, mun ba da shi kan hankalin iya da iyaka, kuma mun faɗi cewa meye hujjiyar hankali. Mun ce shi baya buƙatar hujja daga wajen wani, shi hujjarsa daga kan kansa take. Kuma mun ce shi hankali baya buƙatan wasu alat, baya buƙatan wasu adawat, wasu kayan aiki daga waje. Shi akan kansa aikinsa zati ne, da kansa yake aiki. Sai dai na'am, yana buƙatan wasu adawat ɗin, wasu kayan aiki ɗin, wasu gaɓaɓɓuka ɗin wajen riskar wasu abubuwa wanda suke waje da shi. A can ba mun yi magana akan yanayin da hankali yake samun sani. Kullum mukan maimaita saboda abin yana buƙatar a haddace shi kuma dai ya zamanto kullum in ana magana mutum ya san akan me ake magana. Hankali, mun ce hankalin da muke nufi shine hankalin da yake idraki, yake idrakin abubuwa. Idrakin hankali mun faɗa a can baya yana da hawa uku. Akwai idraki na waje, wajenmu, wajen ni, wajen ka kai ɗan adam. Wajenka shine abubuwan da suke kewaye da kai, kuma hanyar riskar wannan abubuwa ɗin su ne wannan alhawasul khamsa, wannan gaɓaɓɓuka guda biyar ko kuma wannan mariske guda biyar ɗin da muke bayani a kansu. Su suke riskar madda waje da kai, duk abin da yake maddi ne a waje da kai. Madda mun faɗi khasa'isinta, mun faɗi siffofinta. Duk abin da akan iya ganinsa ko akan iya taɓa shi, akan iya gwada shi, abu ko kuma abin da suke kira istilahin su mutanen fiziya da suke cewa abu ne wanda ke da tsawo da faɗi da kuma zurfi, iya da kuma kutla, iya da jiki wanda jikinsa yakan ɗauki muhalli.
Ya ɗauki wannan mahallin, wani ba zai ɗauki wannan mahalli ɗin ba. Wannan idraki wanda yake iya idrakin abubuwan da suke a waje da kai, kuma haƙiƙanin abin da yake waje da kai, yakan idrakin sa ne yanda yake. Ko da ke ba haƙiƙanin abubuwa muke idraki ba, muna idrakin abun da saman abubuwan da muke iya ganin su, muke iya taɓa jikinsa. To wani muna ganin abin da kiransa sath at-ta'limi, muna ganin abu yanda yake haka a waje, haƙiƙanin haka yake. In muka ce haƙiƙanin sa, ma'ana haƙiƙanin samuwarsa, illar da ta samar da shi, wannan ba ma idrakin ta sai dai wajen in mun yi tunani a kanta. Sai domin son abu ba samar da kansa daga babu, babu ba ta samar wadda akwai, kuma wanda ba shi da abu baya kyautansa, faqidu shay la yu'ti. Wannan shine kudura tahliliya. Hankali yakan iya tahlili, yakan iya fayyacewa, yakan iya nazari akan abu ya gano cewa yana da illa, ko da bai iya gano wannan illa ko taɓa wannan illa ɗin ba, ko da bai iya mu'amala da wannan illa ɗin ba. To wannan akwai idraki kenan na wujud al-khariji, wanda yake abubuwan da ke waje da mu. Sannan kuma akwai idraka zihni. Muna idrakin abubuwan da suke cikin ƙwaƙwalenmu, cikin hankalinmu. In aka ce muka ce ƙwaƙwalwa wurin mahallin tunani, wannan hotunan da muka ɗauke su daga waje muka haddace su, muna idrakin su. Muna idrakin su ne kai tsaye, ba tare da mun yi amfani da wasu alatu ba, ba tare da mun yi amfani da wasu adawat, wato wasu kayan aiki kamar ido da kunne da hanci da harce da jiki da sauransu. Ba sai mun yi amfani da irin wannan sense ɗin ba wajen idraki ba. A wannan hoton shi kansa muke idrakinsa, shi kansa ne yake a cikinmu. Hakan nan muna idrakin ma'ana, ma'anar da bata da ma'ana shine abin da yake da ma'ana wanda ba shi da hoto, abin da ba shi da hoto sai dai ma'ana, kamar so ko ƙi ko kuma mutunci. Mun sha faɗin wannan misalai ɗin. Wannan abu ne da ba shi da hoto sai dai yana da ma'ana, kuma ana idrakin wannan ma'ana ɗin. Wannan shi ma wani idraki ne zihni. Sannan akwai idrakin da muke yin sa wanda yake shine kulli, idrakal kulliyat, wanda mukan ɗauki wasu abubuwa da muke idrakin su a waje, ko idrakal khariji ko idrakal zihni ɗin, mu ciccire masa zamani da lokaci da kala da sauransu, mu bashi a matsayin kamar wannan idrakin ma'ana na farko ɗin, sai dai shi ya fi wannan ma'ana ɗin zurfi. Amma dai yawanci akan tsaya kan wannan, akan ce idrakal khariji, idrakin abin da yake waje, da kuma idrakal zihni, abin da yake cikin hankalinmu. Muna da hanyoyi daban-daban wajen samun sani ɗin, wajen riskar abubuwan da suke waje da mu. Shi sani shine riska, shine idraki. In kai idraki, ma'ana ka sani. In ka haddace abin da ka sani, shi wannan ba wani ba idraki ba ne ba, wani nau'i ne wanda na ajiyar abin da ka yi idrakin sa ne. Wannan ajiya ce, shi hadda ajiya ce, sai da lokacin da ka dama zaka dawo da wannan abin da ka san shi. Hanyar da muke bi wajen samun sani, mun faɗe ta banda wannan hawasul hamsa ɗin da kuma zihni ɗin da tahlil. A gaskiya muna da makarantu, kuma ba shi ba makarantu ba ne ba, shi sabila shi abu ne wanda yake a waje haka yake. Misali haka muna da hanyar abin da ake kiranta hanyar alhis, wanda muka ce wannan masu guda biyar ɗin, wannan alhawasul hamsa ɗin wanda suke a kanmu ɗin nan, da gani da ji da ɗanɗano da shinshino da sauransu. Wannan guda biyar ɗin da suke a kan kowane ɗan adam a wannan kan nasa, ana ce masa idrakal hissi. Wasu masu wannan makaranta ɗin suna ganin kawai wannan ita ce kaɗai hanyar samun sani, kaɗai ɗiyar ita ce kawai hanyar samun sani, ba wata hanyar ta samun sani in ba wannan ba. Kuma sun taƙaita duk sani a kanta. Kuma wannan zamanin da muke a cikinsa, yawancin makarantun ƙasashen yamma sun dogara ne da ita kawai. Suna ganin cewa duk wani tsayawa da za ana ɓata tunani wajen neman illar abu, illar asali, illar farko ta abu da ta samar da abu, wannan ɓata lokaci ne. Su wannan philosopher ɗin da suka tsaya suna ɓata, ko kuma falasifa da larabcin da suka tsaya suna ɓata lokacinsu wajen tunani da ƙoƙarin gano illar abu ta hanyar tunani, sun tsaya sun yi shekaru ɗaruruka, ba mu amfana da su ba. Kawai su kawai illa iyaka so suke su yi idrakin, suna so su yi idrakin Ubangiji, suna so su yi idrakin Allah.
Da ya samar da wannan samuwa din. So in muka lura da suka taƙaita duka sani akan wannan hawasul khamsa din, kuma suka ce wannan wanda suka suna ɓata lokaci wajen gano asalin illar samuwa, me muka ƙaru da su wannan shekarun da suka ɓata? Kuma ilimin nasu ma dai bai wuce abin da suke kiransa al-kulliyat al-ashara, ko kuma a cikin falsafa da yawan abu yake din. Wani wasu ƙa'idodi guda 10 suke da su, suna cewa su ne samuwa kaɗai, sannan sauran kuma da sauransu. Da wato wannan ba na son shiga cikin tafsilin wannan al'amura din na falsafa, amma dai suna cewa kun taɓata lokaci wajen gano asalin samuwa, kuma dai ƙarshe ba mu samu wata natija ba wanda ɗan adam ya ƙaru da ita. Wannan abin da suke ikirari kenan su. Shi yasa su suke ganin cewa kawai a dawo a ce ilimi shine wannan wanda hawasal khamsa suke idrakinsa, wannan shine ilimi kawai, banda shi ba wani abu sunansa ilimi. Kuma za ku ga cewa da muka tsaya muka ɓata lokaci akan kimiyya ko fiziya, chemistry kenan da physics, mun iya mun samar da rocket da jiragen sama bisa kanun da doka ta fiziya, kamar su Einstein da sauransu suka samar da wannan ƙa'idar ɗin ta cewa komi ka gan shi iya tafiya, to akwai abin da yake iya da daidai gwargwadon ƙarfin tafiyarsa haka, to akwai wani ƙarfin da yake tura shi ta bayansa wanda yake yayi daidai da shi, amma kuma yana ƙalubanta shi ne, ba yana tafiya tare da shi ba ne ba. Yasa muka samar da rocket, muka samar da jirgin sama ta hanyar gano wani ƙarfi da yake a waje wanda ke kiransa taƙa. Sai kuma yanzu a Hausa ban san me ake nufi da ita ba, amma dai zan iya cewa kamar irin su wutar lantarki, irin su wannan sauti da muke intikalinsa ta hanyar mobile da sauransu. So mun samar da abin da yake amfanar da 'yan adam da ɗan adam da gaba ɗaya 'yan adam, alhalin ku kuma kun tsaya kuna taɓata lokaci. To saboda haka kawai ba wani ilimi in ba wannan ba. So mun tambaye su, to za ku warware mana matsalar halayen ɗan adam da kuma mu'amala ta ɗan adam, abin da ke kiransa akhlaq, ya za ku warware mana matsalar wannan abubuwa da suka ce eh to in za ka yi halaye masu kyau, kuma halaye masu kyau za su kawo maka amfani. In kai ɗan kasuwa ne, za ka yi dariya a wajen, za ka ɗan yi murmushi a gaban wanda ya zo zai siyi abu a wurinka, a gane. Sannan a kasuwancinka, a mu'amalarka, za ka samu mutanen da za su yi mu'amala da kai, wannan zai kawo maka amfani. Wannan kawai su ne akhlaq. Ala kulli halin, wannan makaranta ce. Akwai kuma makaranta ta biyu, su kuma 'yan makarantar jarrabawa. Su ma dai kamar wancan suke, suna dogaro ne akan hawasul khamsa, amma su suna cewa duk abin da za a iya jarraba shi, ba kawai za a iya idrakinsa ba, a za a iya jarraba shi, za a iya gwada shi, za a iya sa shi ƙasar gwaji, to wannan shine ilimi. Amma ɗaya suke da makarantar farko ɗin, sai bambancin su kaɗan ne kawai. Sannan kuma akwai 'yan makarantar hankali, su kuma da suna ganin cewa ta hanyar hankali za a iya idrakin duk wani abu. Har ma su masu makarantar jarrabawa ɗin da masu makarantar bin wannan hawasul khamsa ɗin, wannan da suke guda biyar ɗin, su ma dai a ƙarshe suna amfani da hankali ne. So wannan a taƙaice kenan. Sannan kuma akwai 'yan makarantar zuciya, wanda su kuma suna ganin cewa hanyar idrakin haƙiƙanin al'amari, haƙiƙanin abubuwa da suke waje da mu kawai shine ta hanyar zuciya. Wannan zuciya ɗin aka tsarkake ta, za ta zamanto kamar madubi ne, kamar madubi za ta zamanto dai mai tsafta, mai kyau, tsarkakakkiya. Za ta yi in'ikasin abubuwa da suke waje, kuma za ta gane haƙiƙanin al'amari. Akwai 'yan masu makaranta ta shida, su ne 'yan makarantar wahayi naƙaliya, wanda su kuma suna ganin duk wani ilimi ma in ba ta hanyar wahayi ba, ba a samun shi. To za mu tsaya a nan wurin.
Za mu tafi nan hutu, sai mun dawo in Allah ya kai mu a kashi na biyu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammadin wa alihi tahirin. Barkamu da dawowa masu kallon mu masu albarka a wannan shiri namu na Mizanin Hankali. Muna ƙoƙarin a wannan shirin mu gabatar da hanyoyin samun sani wa subul kenan, ko kuma hanyoyi, ko kuma adawat, wato abubuwan da ake samun sani da su. Ita hanya ce fi sabila, amma kuma ana kiranta adat, wato ana kiranta wata ala, to kamar dai kayan aiki na kafinta. A nan a wajen samun sani muna da hanyoyi daban-daban wanda ta hanyar wannan hanyoyi din muke samun sani. Mun lissafa makaranta guda biyar, ko kuma hanya guda biyar, ko kuma ala ko adawat, adat kenan, ko adat guda biyar. Abinda muke nufi da adat shine alatan aiki, kayan aiki haka. To mun samu yanzu a Hausa sai za mu yi istilahin cewa mu ce hanyoyin samun sani. Yanzu mun samu hanya guda biyar. Mun samu hanyar his, wanda his shine ihsasi, shine wannan mariske guda biyar ɗin da muke da su. Ɗaya daga cikin hanyoyin samun sani ne. Sannan kuma mun ce hanya ta biyu ita ce jarrabawa. Abin da yake waje da mu ba ma idrakin ta wannan hanyar his ɗin kai tsaye, sai mun zo mun sa shi ƙasan jarrabawa. Na'am, wannan hawas ɗin su suke sa wannan ɗin ƙasan jarrabawa, amma dai in abin su kalle shi ne gundarinsa haka, ba za su iya gano hukuncinsa ba sai sun gwada shi, sai an gwada shi, kamar yadda ake gwada magani ko ake gwada guba ko ake gwada wasu abubuwa wanda a waje za ganta, za ka mata idraki ne wanda yake ba haƙiƙanin sa kake idraki ba, kawai kana ganin sa da haka a waje gashi kamar ruwa ne misali. In guba ce misali za gan in a ruwa take za ganta ruwa ne, in kuma a zuma aka sata za ganta a zuma ne. Ba ka iya gane haƙiƙanta sai ka gwada. Shi ne abin da ake nufi da gwaji. Bambancin gwaji da wancan idraki na farko: idraki na farko shi yana idrakin abubuwa ne kai tsaye, amma kuma baya idrakin aikinsu ko kuma haƙiƙaninsu. Kaga gani idraki ne, kana ganin hotuna. Ji idraki ne, kana jin sauti. Shinshinawa idraki ne, kana shinshina abubuwan da suke ko kamshi ko wari. Ɗanɗano idraki ne, kana ɗanɗano abubuwan da suke da daɗi ko kuma tsami ko zaƙi ko da sauransu haka. Haka nan wannan taɓawa ta jiki idraki ne, his kenan na jiki idraki ne shi ma, akan iya gane wani abu mai zafi ne ko mai sanyi ne da sauransu. Amma iya wannan kawai za ka yi idrakin, hawas iya wannan iyakar kawai suke idraki. Abubuwan da suke gaba da su, me aikinsu, me tasirinsu, suna buƙatan sai ya gwada su zai gane me tasirinsu. Ta wannan hanyar gwaji din zai gano tasirin abubuwa, zai gano illar take tafi tare da su, illar su, illar abubuwan da suke illa ne, ko kuma abin da suke illantarwa su kansu, abin da suke samarwa. To sannan mun yi magana kan makarantar ta uku, ita ce makarantar hankali. Makarantar hankali ita ce wanda take idrakin abubuwan da kawai hankali ke idrakin su, kamar sani da riƙe wannan sani ɗin, da kuma yin tahlil, abin da ke kiransa tahlil, fassara. Ka kalli abu ka tsaya ka fassara shi, ko kuma ka ce yana nufin kaza, ko kuma wannan, ko kuma abubuwan da za mu iya itibarinsa kamar traffic light misali. Mu ce ja shine tafiya, ja shine tsayawa kai misali, kore shine tafiya, ruwan goro ko kuma wanda yake ruwan lemu shine kamar ka shirya. Wannan abun da muke itibar ɗinsu, duka wannan abubuwa ɗin ta hanyar hankali ake itibar ɗinsu, banda hankali ba wanda ke idrakin wannan abubuwa ɗin. Mun faɗi kuma makaranta ta huɗu, ita ce zuciya. Ita kuma zuciya abubuwan take idrakin su in ta tsarkaka takan yi idrakin. Masu wannan makarantar suna ikirarin cewa ta zuciya tana idrakin abubuwa da yawa. Tana idrakin waje, hakikanin abu. Misali ta hanyar ido muka ga guba, mu ya cewa wannan guba ce ko ba guba ce sai mun gwada. Amma wasu zuciya suna cewa zuciya har takan iya gano wannan ɗin ma cewa guba ne, takan gano hatta hakikanin abu da illarsa. Wannan wasu suna ikirarin haka ta hanyar zuciya. Amma ta dai zuciya tana kan gano abin da ya shafi so ko ƙiyayya Ko kuma sha'awa da sauransu. Amma wasu suna kiran tana gano har ma tana da hanyar samun sani, kuma ma suna ga ita tafi kowace ma alatu ta samun sani din, tafi kowanne ɓangare, kowace gaba ta samun sani ta fi ta idrakin sani. Wannan ta hanyar tsarkake wannan zuciya za ta mutu kamar mudubi. Mudubi kaga in ka tsaftace shi, ka goge shi da kyau, miro kenan, zai maka aksin duk abin da yake gabansa, zai aksin sa yanda yake raɗau. To kaga wannan in ikasi din da yake wannan hoton abin da yake nunawa din, wanda ya tsaya gabansa ne sai nuna shi yanda yake, to zuciya suna ganin kamar haka take. Sannan makaranta ta shida ita ce makarantar wahayi, wanda ta kuma tana dogaro da wahayi, da abin da wahayi ya faɗa, da abin da ya zo ta hanyar wahayi. Wannan kawai shine sani, kuma duk wani abin da ke koma bayan wannan wahayi din ba sani ba ne ba. To a nan menene daur na hankali, wato me aikin hankali a nan? Wannan hankali da muke magana kansa can, wanda yake shine idraki. A gaskiya inda ake samun kuskure ko kuma inda ake samun rikici shine mai kowace hanya daga cikin wannan hanyoyin guda shida din ko kuma hanyoyi guda biyar ɗin nan, kawai inda ake samun rikici shine mutum ya takaita ce kawai hanyar samun sani kawai wannan hanyar tasa ce, ita kaɗai ce hanyar samun sani. Wato takaita sani da hanyarsa da hanyoyin samunsa, ba hanya ɗaya ba, da hanyoyin samunsa akan hanya ɗaya. Mutum ya ce kawai ta wannan hanyar ce kaɗai, wannan hanyar abin take idrakinsa shi kaɗai, wannan shine kawai sani. Duk wata hanyar take idrakin wani abu to kawai ba sani ba ne. Wannan shine kauce hanya, wannan shine ifrat, shine wuce gona da iri, ko kuma shine taƙaitawa. Fi sabilillah, hukuncin hankali a nan wurin shine yakan ce to ai mu tsaya mu lura su wa'annan hawasul khamsa din, sense guda biyar ɗin nan, wannan gaɓoɓi guda biyar da suke, mutum ya lura mana ya ga cewa kowace gaba abu ne take idrakinsa, abu ne wanda yake daban da wanda sauran gaɓoɓin suke idraki. Bilhassali ma sauran gaɓoɓin ba sa iya idrakin abin da kowace gaba take idrakinsa. Abin da ido yake gani lalle kunne baya ganinsa, ba kuma ta hanyar da zai ma ya gan shi, sai dai in iya da sauti ji sauti, to kuma shi sauti kawai yake ji kunne. Sauti kuwa in mutum ba shi da kunne, ido baya ganin sauti, baya jin sauti. Haka kowace gaba in za mu tsaya mu lura da ita, za mu ga cewa abin take idrakinsa wani abu ne wanda sai ita kaɗai take idrakinsa. In aka rasa wannan gaba ɗin to an rasa sanin wannan abu, ba kuma wanda yake shiga gonar wani. Tun da haka ne, haka ba zan ce ba su wannan gaba ɗaya misali gani, sai ce abin da kawai ido yake gani shine wanda yake akwai shi a waje, wanda kuma shine kaɗai sani. To gaskiya na cutar da sani ɗin gaba ɗaya. Sani iya da faɗi, abubuwan da ya kamata a san suna da faɗi, kuma kowane abu da muke saninsa iya da hanya ta saninsa, iya da gaɓar take idrakinsa. Haka kazalika duka shauran hanyoyin sani ɗin guda biyar da aka ambata. Na'am, su hawas akwai abin da suke idrakinsa, jarrabawa akwai abin da take idrakinsa, hankali akwai abin da ke idrakinsa, zuciya akwai abin da take idrakinsa, ba gaba shi ma wahayi akwai abin da yake zuwa mana da shi, ta wannan hanyar wahayi ɗin muke idrakinsa. Kuma kowanne in ka cire shi daga aikinsa to ka rage wa kanka sani, kuma ba ta hanyar da za ka samu sanin wannan abun in ba ta wannan hanyar tasa ba. Kowanne ka ɗauke shi shi kaɗai ka duba ka gani abin da muke idrakin su ta hanyar wannan hawas ɗin namu, wannan gaɓaɓɓukan namu mariskai, inda ba mu da wannan gaɓaɓɓukan ba yanda za a yi mu idrakin wannan abu. Ita kanta zuciya ɗin da ake ikirari cewa tana idrakin komi, ita kanta ba don wannan gaba guda biyar ɗin ba, ba yanda za ta yi idrakin abu. Wahayin ba sai ta ji shi ba, waliyi ɗin ko shehu ɗin ko annabin ba sai ta gan shi ba, ba sai ta ji abin da ke faɗa ba.
Abin da yake waje da mu ɗin nan ba sai mun yi ittisali da shi ba, mun sadu da shi sannan muke gane shi ba. Abubuwan da suke gabanmu wanda ba mu san meye illar su, meye abin da suke illantawa ba, ba sai mun gwada su ba. To gaskiya inda aka samu kuskure na wajen rashin bin hankali da tsarin hankali. Hankali a nan abin da yake cewa shine kowanne a bashi aikinsa. Haka Allah ya yi shi, haka Allah ya so, haka Allah ya tsara abin. Rashin bin wannan abubuwa ɗin bisa aikin da Allah ya yi su a kan shi ba, to ya halicce su akan wannan aiki ɗin ba, to wannan shine saɓa wa Ubangiji ɗin ma gaba ɗaya. Haka Allah ya so, haka Allah ya yi mu, haka Allah ya so mu yi idrakin abubuwa. Ya za mu zo mu fi Allah ɗin ma wato sani ko kuma mu fi shi ganin abin da ya dace? Haka ya yi su, haka bisa hikimarsa haka ya yi mu. Ta wannan hanyoyin daban-daban muke idrakin abubuwa, kuma ba za mu taƙaita wannan idrakin ba akan hanya ɗaya ba. Kowace hanyar tana da aikinta, kuma kowace hanyar in ka wuce gona da iri a kanta ko kuma ka sa ta wani aiki wanda yake ba aikinta ba ne ba, wannan shi kan sa ka samu kuskure a wajen mahangarka akan wannan samuwa ɗin, mahangarka akan wannan rayuwa ɗin. Duk taƙaitawa da za ka yi ko kuma wuce gona da iri da za ka yi ko kuma ragawa da za ka yi akan aikin kowace gaba, wannan shi zai saka ma kuskure a cikin mahangarka ta wannan rayuwa ɗin. Wato ba wa abu hakkinsa, za ka rage wa abu hakkinsa ne. In ko ka rage wa abu hakkinsa, to haka ka samu matsala, ba za ka tafiyar da shi ba yadda ya kamata. Ƙaramin misali yadda muke ta ba da misali kan guba. Guba in baka yadda jarrabawa ta gano maka guba ba, za ka gwada guba akan abubuwa daban-daban saboda ka gano cewa guba ba ne, to ba za ka bata hakkinta ba wannan guba ɗin ba. Me ba za ka bata hakkinta ba? In ma kai ka ɗauka ka sha, ko kuma ka yi amfani da ita a inda bai kamata a amfani, ko kuma ka ɗauka ka ba wasu wanda wasu dabbobi ko kuma wasu abubuwa masu rayuwa, ka yi amfani da ta da wannan a matsayin abinci misali, ka ba wannan dabbobi ɗin su ci ko kuma su sha. Kaga baka yi saboda ƙarancin mahangarka, ƙarancin saninka, rashin ba abu hakkinsa da kai, shi zai kawo masifa da ɓarna a wajen mu'amala da wannan abun. Mu ta wannan hanya ne 'yan madrasar hankali da hukama'u, ta wannan hanya ne suke ganin cewa to komi inda za a bashi hakkinsa yanda Allah ya halicce shi. Mun fa ba muna wuce gona da iri ba ne a wajen halittar Ubangijin ba, haka Allah ya halicce mu. Kamata ya mutum ya san kansa. Ya zo a riwayoyi daban-daban a makarantun addini da ake da su daban-daban cewa mutum in ya san kansa to ya san Allah. Man Arafa nafsahu faqad Arafa Allah. Duk mutumin da ya san kansa to ya san Allah. Tun ya koma akan kansa, ya tsaya ya nutsu akan kansa, ya dube, ya yi tafakkuri, ya yi nazari a kansa ya gani. Hanya ta farko ta his. Menene wuce gona da iri a kanta? Mun ce taƙaita sani a kanta, shi wannan wuce gona da iri ne. Ita kuma har abada muna da wanda suke kawo shakka akan komai. Mun ce kuma hadafinsu shine shigar da wasu ra'ayi ko kuma shigar da wata aƙida mummuna, ko kuma suna so su kare wata aƙidar da suka gada, wani gadon su ne ko kuma wani abu da ya shafi kamar gado, suna so su kare shi, sai su ga cewa hankali ba zai karɓi wannan kare ta su ba, sai su rushe duk wata ƙa'ida wanda Allah ya yi ta, sai su rushe ta kuma su kawo shakka kan aikinta, saboda su tabbatar da wannan abin da suka gada. Ba su son canza abin da suka gada. Na gaji wannan abin daga wajen iyayena ko kuma wajen ƙabilata ko kuma dai abin da ya shafi al'ummata, to ni ba na son canzawa, na saba da haka, ba na son in canza. Ko kuma a wannan abun ya riga ya bani wani mukami ne, ina samun wata maslaha ta hanyarsa. In aka canza shi ko kuma imanin mutane canza a kansa, to ni zan rasa wannan mukami din, ko kuma zan rasa wannan maslaha din, zan rasa wannan abun da nake samu ta hanyar wannan abun, zan rasa hanyar cin abinci na, ko kuma zan rasa makami na, tunda mutane suna mutunta ni, suna gani na kamar wani masani ne akan wannan. Akwai abin da muke kiransa da wafi, akwai hujjoji daban-daban Da suke sa mutum ya ƙi gaskiya. To hanyar da zai bi ya ƙi gaskiya shine sai ya zo ya rushe ƙa'idar da Allah ya halicce mu a kanta. To kamar haka akwai wanda suke yaƙi da wannan abubuwa guda biyar ɗin da muka, wannan hanyoyi guda biyar da muka ambace su. Akwai imma wasu su wuce gona da iri akan da su, sai da su ba sa son abin da ke a sauran da suke abin da suke idrakin sa, ko kuma su takaita musu aikin su. Shi kuma abin da ake buƙata a rayuwar mutum adam shine wasatiyya, itidali. Bin ta wasatiyya ba wai ka bar dama da hagu ba ne ba, a wasatiyya ka bi gaskiya ne. Dama da hagu a makarantar hankali shine ifrat ko tafrit, ko wuce gona da iri ne ko kuma takaitawa ne, kuma duka guda biyun kuskure ne, ba abin so ba ne ba. A makarantar hankali shine ka bi tsakiya, ka bi daidai. Tsakiya ita ce daidai, bin daidai. Mun ba mu da wuce gona da iri a daidai, amma takaitawa ko kuma zarmiya shine abin da ba buƙata. Allah sa mu amfana da abin da muke ji, kuma ya zamanto Allah ya ba mu wannan cika ɗin ta hankali wanda Allah ya ce duk mutumin da Allah ya bashi hikima to ya bashi alheri mai yawan gaske. Allah sa mu cikin masu jin magana, mu bi wanda tafi amfani kuma wanda tafi kyau. Anan za mu tsaya sai shirinmu na gaban Allah ya kai mu, sai a biyo mu a gaban insha Allah. Hada walhamdulillahi rabbil alamin.